Yu'bada, domin Allah shi kaɗai ne ya fi cancanta da menene da bautata masa. Allah shi kaɗai ne in dai a wajen bauta, to Allah shi kaɗai ne ya cancanta a bautata masa. Allah ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ka gani Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Kace ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Ya ku taron mutane, ku bautata wa ubangijin da ya halicce ku. Me yasa Allah yake cewa ubangijin da ya halicce ku? Cewa kenan duk wanda ba shi ya halicce ku ba bai cancanta a yi mishi menene ba, a bautata masa. Ku fahimci wannan nuktar. Duk wanda ya zamanto cewa baya yin bauta, ai baya halitta, to bai cancanta ka bautata masa ba. Shi yasa a nan gurin yake cewa li'annahu almustahaq mustahiqqu li an yu'bada la siwahu mahama sammat darajatuhu wa alat manzilatuhu. Duk inda wani ya kai da matsayi, duk inda matsayin wani ya kai da matsayi, kowaye shi bai cancanta ka bautata masa ba in ba Allah ba. Bi ma'ana in dai wajen bauta ne, to ba a haɗa wani dawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a wani bayanin da malamai suke yi, suke cewa dukkan annabawa babu annabi guda ɗaya da ya zo da yake cewa a bautata masa, babu annabi guda ɗaya da ya zo ya ce a bautata masa, sai dai a bautata wa Allah.
ما كان لنبي أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Kaga a nan gurin can cikin ayar yake cewa walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba. A can wurin kuma yake cewa min dunillah ko an yi kula
ما كان لنبي أن يؤتي الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا
summa yaqula linnasi kunu ibadan li, ibadan li. Kun ga ku zamanto bayina min menene? Min dunillah. Kaga Allah subhanahu wataala yake tsarkake duk annabawa, babu wani annabi da ya zamanto cewa ya zo yana gaya ma mutane shigen wannan maganar. Shi yasa wane ne wato manzon farko da Allah subhanahu wataala ya turo? Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Allah yake cewa walaqad arsalna nuhan ila qaumihi.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه أن اعبدوا الله ما ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله.
Walaqad arsalna
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين.
qaumihi inni lakum alla ta'budu
ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم
inni akhafu inni akhafu
إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Kaga annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yake cewa Allah ta'budu illa Allah. Kaga anan gurin kalmar cewa kar ku bautata ma wani sai wa? Sai Allah. Hud alaihi salatu wassalam shi ma haka ya faɗa wa ila adin.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون.
Qala ya qaumi Ka gani yake cewa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Kaga shi ma Hud alaihi salatu wassalam shi ma me yace? Su bautata wa Allah, ba ku da wani ubangijin da ya wuce Allah. Annabi Salih alaihi salatu wassalam Wa ila thamuda.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
‘Yan uwa musulmai, duk annabawan da ya zamanto cewa suka zo, babu wani annabi da ya ce a bautata mishi. Hatta Annabi Isa ba ana bautata masa ba. Amma ranar tashin alkiyama Allah zai tambaye sa a anta.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب.
Kaga Allah subhanahu wa ta'ala zai ce mishi a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, kai ne ka gaya ma mutane su riƙe ni da mahaifiyarka abokanan bauta? Allah ya ce subhanak. Annabi Isa da kanshi zai ce wallahi tsarki ya isar maka, ni ban faɗa ba, ni ban faɗa ba. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allah rabbi wa rabbukum. Yace kawai abin da ka umarce ni da in faɗa cewa ku bautata wa Allah ubangiji na ubangijinku, shine abin da na faɗa. Wayannan abubuwan babu da matsala a shi a cikin mu cewa Allah kaɗai muke bautatawa. Amma a ina ne matsalolin suke shigowa ciki? Shine wajen wasu abubuwa da ba wayannan ba. Yanzu kowa ya san yanzu da muka zo sallah a nan gurin Allah muka zo zamu ma. Amma a ina ne abubuwan suke shiga yake zuwa shirka? Shine na ɗaya daga cikin shirka shine ka je ka samu wani da wata matsala ya ce maka to yanzu wannan matsalar da ake ciki sai ka kawo rago an yanka, za a zubar da jini. Wa za a zubar ma jinin? Su ne aljanu. Wa ake zubar ma jini? Yayin da wani ya baka umarnin cewa ka je ka kawo wani abu a zubar ma da wani jini, to a wannan lokacin ka yi shirka ga Allah subhanahu wataala. Yayin da ka tashi neman taimako, ka bar Allah ka kama wani wanda ba Allah ba, taimakon da ba a nema sai a wajen wa? Sai a wajen Allah, to wannan ma ka yi shirka. Amma taimakon da ya zamanto cewa ɗan adam zai iya maka, dala miƙo min kaza, dala ba ni kaza, ajiye min kaza, ba ni aron kuɗi kaza, wannan duka ɗan adam zai iya maka shi. Amma abin da Allah ne kaɗai yake yi, sai ka je ka nema a wajen wani, to wannan ma kayi menene? Kayi shirka. Yanzu ruwan sama wa yake saukarwa? Allah. Sai ka duba wani daga cikin bayin Allah ko cikin annabawa ko kuma cikin mutane salihan bayi da ake kyautata musu, mutanen kirki ne, sai ka roƙe su ka ce su ne za su saukar maka da ruwan, wannan ma kayi shirka. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Kaga inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah ya ce duk wanda ya mutu, in dai har ka mutu kana shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko da kai musulmi ne ana sallah da kai, amma wayannan abubuwan da na ambata kana aikata shi, to wannan ka counting kanka cewa kai ba musulmi bane. Kuma wallahi idan ka mutu, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wato wa yaghfiru ma duna zalika, amma wanda ba shirka ba, duk abin da ya duk wani laifi da ba shirka ba, idan mutum ya mutu yana aikatawa, Allah yana iya gafarta masa. Amma shirka tun a duniya Allah ya jaddada maka cewa ba zai gafarta maka shi ba. Balma yanzu fatan mu a lahira ina muke so mu shiga? Aljanna.
Allah subhanahu wataala ya faɗa innahu man yushrik billah.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa innahu man yushrik billah, Allah ce lallai duk wanda ya shirka ga Allah, Allah ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ce ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu nar, Allah ce kuma ya masa alkawari makomarsa shine ina? Wutar jahannama. Allah ka saba ma cikin su. Allah ce wa malil zalimin min ansar, bi ma'ana duk wanda ya zamanto mushriki, Allah ce a lahira ba shi da mataimaki, a lahira ba shi da mataimaki. So da yawa ana maganar shirka, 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 shirka. Kar ku manta cewa fa farkon inda ya zamanto cewa aka samu shirka shine a lokacin zamanin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. An yi wasu bayi mutanen kirki. Wa qalu la tadharunna
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce wa'annan mutanen dukkansu mutane ne mutanen kirki. Lokacin da suka mutu, shaidan sai ya sawwara musu mawayannan bayin Allah da suke rayuwa a wannan lokacin cewa wa'annan mutanen ku yi mutum mutuminsu, saboda in an gansu a dinga tunawa da su, ana musu addu'a, ana ji ana ba za a manta da su ba da sauransu. Har sanda ya zamanto cewa suka yi wannan abun, ya zamanto yana sawwara su, yana sawwara su ma wa'anda suke gabatowa suke wucewa, in wayannan suka wuce yana sawwara, kai har aka wayi gari ya zamanto cewa suka ɗauke su abin bauta, suka ɗauke su alloli. Dalilin wannan surorinsu da ya zamanto cewa suka yi. Shi yasa malamai suke cewa idan ka duba zaka ga daga cikin abin da yake ya haifar da shirka shine alghulu fi salihin, shine wuce gona da iyaka akan mutanen kirki. Bi ma'ana mutumin kirki, gashi wannan mutumin kirki ne, ba za ka ajiye shi a matsayin da Allah subhanahu wata'ala ya ajiye shi ba, saboda ƙaunarsa da darajar da kake ganin yana da shi, to sai ka yi ƙoƙarin kai shi wani matsayi. Shi ne wuce gona da iri. Shi yasa manzon sallama ya yaƙi duk wanda suka yi yunƙurin su kai shi wani mataki da Allah subhanahu wata'ala bai kai shi ba, ko kuma su kai shi matakin Allah. Manzon sallama ya ce ku ajiye ni, kar ku yadda ku kai ni inda Yahudawa suka kai Annabi Isa, inda Kiristoci suka kai Annabi Isa. Ya ce ku dinga kira na Abdullahi wa rasuluhu, ku dinga kira na bawan Allah kuma ɗan aikan Allah. Wannan da kake kallo ya fi ma manzon sallama, duk sunayen manzon sallama babu wanda ya fi jin daɗin shi irin Abdullahi wa rasuluhu. Saboda ku kula, wuce gona da iri akan annabawa da salihai da ya zamanto cewa sayi halin Allah, bayin Allah na ƙwarai, shi ne yake ɗaukan mutum ya kai shi zuwa ga menene? Zuwa ga shirka. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala malamai suka ce al-ibada ismun jami'un. Ita ibada da kajin duk abin da aka kira shi ibada, ismun jami'un, shine suna wanda ya ƙunshi koma menene, amma koma menene li kulli ma yuhibbuhu Allah, duk abin da Allah yake so, wa yardahu, kuma ya yarda da shi. Duk abin da Allah bai yarda da shi ba, wannan baya zamantowa ibada. In kuma ka aikata, wani ya je ya kawo maka shi ka aikata shi, to wannan abun kuma ya zama shirka. Kana wani yana shar'anta maka wani abu a cikin addini wanda ba Allah ya zama kenan, shi ma ya zama to annabi ne kenan, shi ma ana masa wahayi. Yanzu misali, bari in baku misali. Yanzu aka ce li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda, Allah ya yarda shi yake so kuma. Sannan kuma malamai suka ce duk wata ibadar duniya ba ta karbuwa sai ta cika sharaɗi guda biyu, shine ikhlasi.
Duk ibadar da ba tsarkake niyya a ciki ba, Allah baya karɓa. Wa ma umiru illa
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Bi ma'ana ba umarci ko ba face su bautata wa Allah suna masu menene? Tsarkake niyya. Duk abin da zaka yi, kar ka yadda ka haɗa Allah da wani wajen bauta. Karka yi bautar da zaka burge wani. Bi ma'ana kar ka haɗa Allah da wani wajen bauta. Allah kaɗai zaka bautatawa. A hadisi kuma aka ce duk abin da manzala sallallahu alaihi wasallama, bi ma'ana bayan ka sami ikhlasi sai ka samu mutaba'a. Me mutaba'a? Shine kayi kamar yadda manzala sallama ya ce ayi, kayi kamar yadda aka yi a gaban manzala sallama, bai hana ba bal ya tabbatar. Kayi kamar yadda aka ce manzala yana aikatawa a aikace. Wannan shine ibada. Babu wani abin da ya zamanto cewa babu lokaci da za a kawo duk abin da kake gani a addini in dai ba manzala sallama ya ba ne ya ce ayi, ba kuma ya zo ta hanyar inganci ta wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to ba shi da muhalli a cikin addini. Ba shi da muhalli a cikin menene? A cikin addini. Saboda haka kenan ƴan uwa musulmai, mu yi iya ƙoƙari, mu yi iya ƙoƙari duk abin da yake da alaƙa da shirka, yake da alaƙa da shirka, to ya zamanto cewa ka nisance shi. Idan ka nisance shi kuma Allah subhanahu wata'ala zai taimake ka kuma zai datar da kai. Yanzu misali, manzala sallama tun kafin ya bar duniya ya roƙi Allah cewa ya Allah, kar ka sa kabarina ya zamanto cewa menene? Wajen bauta. Manzala sallama ya faɗa, kuma duk wanda suke ire-iren wa'annan abubuwan zaka samu cewa menene? Zaka samu cewa sun san da wannan hadisan. Yanzu idan ka je Saudiya, in ka ziyarci rauda, ka ziyarci kabarin manzala sallallahu alaihi wasallama, za ka samu mutane suna zuwa wajen kabarin. In banda Allah ya taimaki shugabannin nan sun hana, kana tsayawa za ka kawo wani abu na shirka sai a kore ka. A wurin ba a addu'a, a wajen ba a addu'a, ba guri ba ne na menene? Na addu'a. Domin aka ba mutane dama su yi addu'a, yanzu mai suke so su yi kenan? Yanzu manzo sallama suke so su roƙa, manzo Allah ke roƙa ko kuma Allah? Allah subhanahu wataala ke roƙa. To yayin da ya zamanto cewa ka koma kana roƙon manzala sallama a cikin kabari, kaga ka koma kenan kana so kai menene? Kai shirka. A yanzu manzala sallama idan yana raye a cikin duniya, zaka iya zuwa wajensa ka nemi wata buƙata wanda zai iya maka ya maka. Amma yanzu manzala sallama ya rasu yana cikin kabari, ka je kana roƙonsa, me kake so ka shigo da shi kenan? To kullum akan faɗa a ce maka idan aka hana abu aka ce ma ba a ma manzala sallama kaza, duk wanda kaga yana tada haƙiƙi cewa yana so ya ce ai manzala sallama, me yasa zaka ce girman manzala, manzala kamar manzala, a ce ba a masa wannan abun? Wallahi ba manzala yake so ya kare ba, waɗanda suke biyo bayan su wanda suke ɗaga su suka kai su matsayin da ya wuce matsayin manzala sallama ma, su suke so su daraja su girmama akan wannan abu. Yanzu misali a garin nan, a nan kabari, a nan Zaria Road, babu makabar, babu kabarurrukan da an gine su, an sa musu tiles, an sa musu ruwan alola da butoci, kuma mutane suna zuwa su yi alola su shiga su je su yi sallah. Babu irin wannan abun. Kaga ashe kenan an fake ne da menene? Da magana manzon sallama, amma wasu wanda suke baya ake so a me? A ba su kariya. To kenan saboda haka maganar shirka tana da faɗi, tana da hatsari a cikin al'umma. Mutane sun wayi gari suna yin wannan shirka ba tare da sun sani ba. To a nan gurin malamai suna faɗa duk wanda yake ire-iren wa'annan abubuwan, idan ya zamanto jahili ne, jahili ne ba tare da yayi karatu ba, to wannan ba za ka ce mushi mushriki ba. Ina fata mun gane. Amma wanda yake da ilimi, aka tsayar mai da hujja, aka kafa masa hujjoji, aka nuna masa cewa wayannan abubuwan da kuke yi duka babu kyau, to sai ya zamanto cewa ya ci gaba da aikatawa, to wannan kan ya zamanto menene? Ya zamanto mushriki. Ina fata kun gane. Ba kowane wanda kaga yana aikata saban Allah ba ne na shirka ake kiran shi menene? Mushriki, ake cewa shirka. A'a, sai wanda Akwai wanda yake a bisa jahilci, soyayya ce ta sa yake yin wannan abun. To kenan yana da kyau a karantar da shi, a nuna masa haɗarin wa'annan abubuwan da yake yi. To in ya zamanto ya nisa, in bai nisanta ba, to a nan gurin ne za a nuna masa yana menene, yana shirka. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu yake cewa, abu na biyu shine ƙarƙashin wannan shine yanka, kamar yadda na faɗa, yanka. Yanzu kana da buƙatar ka na rayuwa, yanzu kai a karan kanka kana da buƙatar ka na rayuwa. Malamai suka ce ba laifi ba ne don ka yanka dabba, ka yanka dabba ka ba da sadaka, ba laifi ba ne. Amma wani ya sa ka ya ce maka sai an zubar ma da aljani jini, sai an mushi kaza, sai an mushi kaza, to a nan ne wanda ya zamanto cewa shirka take wato ainihin zama. Abu na biyu yake cewa man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'ita, man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'ita, wanda ya sanya tsakankanin shi da shi da Allah akwai menene? Akwai tsani. Wanda ya sanya a tsakankanin shi da shi da Allah akwai menene? Akwai tsani. Yad'uhum, yana kiransu, ya dinga kiransu yana cewa ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza, ka cece ni, ya kaza, ka zamanto min kaza a wajen Allah. Wannan ma shi ma shirka ce. Wa yas'aluhum wa yatawakkal alaihim kafara ijma'an. Malamai suka ce duk wanda ya sanya wani shamaki tsakanin shi da Allah, in yana da buƙata wurin wannan shamakin yake zuwa, wai wannan shamakin shine zai je masa wajen Allah, to shikenan ya kafirta.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء، لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء، إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Kafin mu shiga cikin wannan ayar mu fassara ta, ana tunatar da 'yan uwa musulmai dangane da wannan aiki da kuke gani gashi nan a bayan nan an fara shi. Wannan aikin na sha gaya mana cewa akwai wani ɗan uwa musulmi da yake wa'azi wata rana gan shi yake cewa fa duk wani aikin Allah aikin ku ne, ba ku tsammanin cewa wani wanda ba musulmi bai zo ya muku shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko akwai wani wanda kake expecting wanda ba musulmi bai zo gina maka masallaci? Waye zai gina masallaci? Ku al'ummar musulmai, ku al'ummar musulmai ku ne za ku gina, duk da cewa akwai waɗanda ba musulmai ba suna aikin masallaci. Wata ran limamin Sultan Bello, Dr. Muhammad Suleiman, ya zo nan gurin an gina masallaci a nan a Angorogo, Alhaji Ibrahim Ibzar, Allah ya saka mishi da alkhairi. Da aka zo rufe masallacin, buɗe masallacin, yake cewa wallahi aikin Sultan Bello wannan da kake kallo, aikin Sultan Bello wallahi wani ne wanda yake ba musulmi ba ya kashe kuɗi a masallacin nan ya fi miliyan 20. Ba kuma yana kan wata matsayi wai irin political appointment ɗin nan da ka sani ba. Cikin masallacin har abin da ya zamanto cewa wajen masallacin, har ya faɗi wata kalma da ban so ninga faɗanta a cikin jama'a, ya ce wallahi daga cikin musulmai aka wayi gari wasu suka je suna ƙoƙarin ingiza shi su nuna mashi cewa ya daina, me zai amfana da wannan aiki. To saboda haka gina masallaci da kake kallo, babu wanda ya fi sanin ka'ida da darajar masallaci sai wa? Sai musulmi. Amma abin da zai baka mamaki, na sha faɗan wannan maganar, yanzu za ka samu cewa mafi akasarin mu a nan gurin, mu faɗi tsakani da Allah, mu kaddara a cikin masallacin nan duka kowa yana da gidan shi, don girman Allah da kai da wa kuka gina gidanka? Eh, duk bala'in da ake ciki fa kai kaɗai ka gina gidan, da babu da daɗi da ba daɗi kai kaɗai ka gina. Ana gumu ana waye, duk girman gida za ka samu mutum shi kaɗai yake gina gidan shi. Amma ɗakin Allah wai sai a tare a yi taron dangi amma ba a iya gina shi. Wallahi sai a yi taron dangi amma ba a iya gina shi. Yanzu gashi nan dai wannan dai gashi nan, gashi nan ga masallacin a baya nan, wasu ne suka yi jihadi suka siya filin. Yanzu da za a zaga a ce maka wallahi mutum biyu ne suka cire miliyoyi, aka ji wani ya ce wani man ashir zai ce kaza kaza, irin wayannan gaskiya, irin wayannan wai matuƙar na ƙarshe ne a wajen wayannan, su ne asalin na Allah.
To amma kaga gashi nan kuma mun yi imani, manzo Allah ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Aka ce akwai wanda yanzu ya zo ya bada siminti guda 4, akwai wanda ya turo da blok guda 100, ba a san ma wane ne ba da sauransu. Yanzu muna nan cikin nan gurin, na sha gaya mana, nake ce maka kar ka yadda ka bar duniya baka ajiye aikin da za a yi ringa tunawa da kai ba, baka ajiye wani abu da wai in an ɗaga shi za a ce Allahu akbar, Allah ya ji kan kaza ba. Wallahi kar ka bar duniya baka yi wannan ba. To gashi za a fara aikin Allah, ana nan ana yi. Inda ni mai dabara ne, da kai mai dabara ne, wallahi ko da blok 100 ka siya, blok 100 nawa ne ake sayar da blok 100? Ba 370 ba? Eh? Ko ba 370 ba ne? Ko babu masu gini ne a kwanakin nan? Ko yanzu na shinkafa ake nema? 300 da nawa? Da 70. To so 100 nawa? 37 nawa? So guda 100? 37,000? Wallahi. Wallahi to a masallacin na akwai wanda yanzu wallahi yanzu zai iya transfer ɗin 37 kuma ba abin da ya ji a jikin shi. Amma rashin wadatar zuci shine zai sa ash-shaytanu.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
To kenan kakka bari shaidan ya zamanto yana maka menene, yana tsoratar da kai da talauci. Kaga Allah subhanahu wataala ya nuna shaidan idan ka tashi za ka yi wani abin alkhairi, shaidan ne dinga nuna maka kar ka yi, kuɗin ka zai kare, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. Amma wallahi idan ka yi, yanzu wani masallacin wa'inda suka yi sanadin gina shi, wanda ya bada gurin nan yana raye? Eh? Amma yau shekara nawa ana bauta a cikinta, yanzu gashi an samu ƙari, gashi an samu ƙari. Wato barin gaya maka ko mai hankali, wai aka ce alkayisu man dana nafsahu wa amila bima ba'da al-ghad. Mai hankali shine wanda yake zama ya ma kanshi hisabi kuma yayi abin da gobe zai amfana da shi. Yanzu da Allah ka duba Albayan, tun daga Sunna Academy, tun daga Sunna Academy har zuwa Albayan fa da kake kallo fa, duk wannan filin mutum ɗaya ne ya ba da shi, mutum ɗaya tal ya ba da shi. Amma yau ina mutumin yake? Eh? Shekara da shekaru ya koma ga Allah. Kuma yau gashi bayan sallah da ake Albayan, tsakanin Albayan zuwa Al'ima zuwa Sunna Academy, ba za ka samu ɗalibai da suka gaza 5,000 da suke karatu a wajen ba. Yau ka kaddara bawan Allah nan ya mutu ya sabawa Allah, yana da matsala da Allah, a tsaya wa mutanen da suke amfana har izuwa yau ɗin nan, ya kake ganin yanzu alaka shi da Allah? Kuma ba zai daina samu ba, ba zai daina samu ba har tashin alkiyama. Kai kuma kana nan kana ta tara kuɗin, kana nan kullun shiga suke a cikin account ɗinka, sai ranar da ka wula, kamar da yara suke cewa ka wula, kana barin duniya malam, shikenan wani ya zo ya samu ya wuf da matarka, a zo a samu ƙofar gidan kana kallo, zaka je kana can ƴaƴanka suna kallo, zaka dinga cewa yanzu wannan ƙofar ma da kai ka gina gidan a canja ta a daidaita ta nan gurin, ita kuma tana tsaye tana to ba damuwa sai abin da ka ce. Yes, kuɗinka kai kana can ka ji baba baba ba ne yake kwana biya san gwagwarmayar. Wallahi tallahi gadan kama zai ce wallahi baya son wannan. Ni na ga wanda ya mutu, wallahi na gaya muku ko babban mutum ne a garin nan, na rantse da Allah da ya barga da ya mutu ko wallahi matar hoton shi, hoton mutumin ma ya ce wai baya son ya gani a cikin ɗakin. Ta ce haba wannan gawa ne fa, mata ce ba, ta ce wai wannan gawa ne, ya ce gawan ba. Kuma na rantse da Allah haka aka cire hoton. To ka yi ƙoƙari da damar da kake da shi, ka yi amfani da shi, ka sa shi a ciki, kuma Allah zai dafa mana. Saboda ka ƴan uwa musulmai, gashi nan dai ana aikin, mu yi ƙoƙari mu gina ma Allah. In tansurullaha yansurkum, in kuka taimaki addinin Allah kuma Allah zai muku menene? Zai taimake ku. Amma an ka ce za ka ɓoye ka je, idan ka ce ba za ka taimaki addinin Allah ba, Allah zai kawo wanda za su taimaki addinin, shikenan. Saboda mu yi iya ƙoƙari, sadakar da za a bayar a bada ita, wanda kuma zai nemo blog ne, zai nemo siminti ne, ka je ka yi tunani, ka yi shawara a cikin dukiyar da Allah ya sare maka, ka yi iya ƙoƙari ka nemo wani abu daga ciki ka zo ka zuba, Allah subhanahu wataala zai dafa maka. Yanzu ka kaddara cikin masallacin nan, a adadinmu da muke cikin masallacin nan mun fi mu 100 a nan.
Da za a samu yanzu kowane mutum a cikin nan gurin ya yi iya ƙoƙari ya ba da naira dubu dubu, naira dubu, aka haɗa naira 100,000, siminti buhu nawa za a je a siya? In za ka zo wani sati ka ƙara riƙo wata naira 1,000 ka zo ka bayar, siminti nawa za a je a siya? Masu blok a samu wasu, a samu mutum 50 a ciki su ba da siminti ɗari ɗari, ko kuma su ba da naira 30,000 ɗin da wani abu. Wannan 30,000 ɗin a haɗa, na rantse da Allah, iya mu da muke cikin masallacin nan, inda kowa zai ba da kuɗin siminti, kuɗin blok ɗin ɗari ɗari ɗin, a je a yi, kafin ƙarshen watan nan wallahi za a shiga cikin masallacin nan. Amma yanzu zaka ga cewa an ce fi sabilillah, sai a leƙa Alhaji kaza ya zo kuwa? A bai zo ba. Wai sai Alhaji su ne masu aikin Allah, mu 'yan kwantarwa ne, mu muna shiga cikin rigan Alhaji ne. Dan Allah jama'a, mu yi ƙoƙari mu taimaki addinin Allah, kuma Allah zai dafa mana. Yanzu ina dattijan nan da muke sallah da shi a nan gurin, Malam Sharu, ina yake? Eh, ya tafi, ya wuce, ya riga da ya tafi. Muna masa fatan Allah ya sa yana cikin aljanna. Saboda haka wallahi kai ma ka yi ƙoƙari da in an tuna ka, ko an zo masallacin nan ba tuna ka ba ma, duk wanda ya sallah yana tare da yana da ladanka, saboda kai sanadiyan tare shi. Ba kwa ganin kafirai, innal ladhina yunfiqun, innal ladhina kafaru.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Wanda suka kafircewa Allah, su cire dukiyarsu suke kawai, aikin su su hana mutane isa zuwa ga addinin musulunci. Shi wannan addinin yanzu da muke ciki, su sun yi imani, kuma wa ya gaya maka? Allah ne fa yanzu yake gaya maka, su suna cire dukiyarsu dan su yi menene? Dan su yaƙi addinin Allah. Kuma kowa ya sani za su zo su fitar da abubuwa su dinga yi ba don komai ba, saboda su nuna raunin musulmi da kuma jawo hankalin waɗanda suke da rauni shi a cikin addininsu. Yanzu misali da dan bamu misali kawai, ƙaramin misali, ƙaramin misali, nan wajen stadium, nan wajen stadium, ba akwai wani asibiti a gurin ba, wajen coci da ake kira ta menene? Faith Alive. Faith Alive ta musulmi ne ko ta Kirista? Kun yi shiru. Ta Kiristaci ne. Amma su waye suke zuwa asibiti? Suka fi zuwa waye? 90% da suke zuwa. Aihuwa fa yanzu fa in za a maka fa aihuwa kawai, in aka baka rubutun abin da zaka siya, kawai in ka je ka siyo kayan, ba wai a asibitin zaka siya ba, balantana ka ce a kuɗin ka yana shiga kana samun riba. Duk inda ka ga dama je ka siya, in ka je ka siya, in ka kawo, naira 1,000 zaka bayar kawai, amma mata operation 1,000. Ka je ce gaskiya har da kyauta 1,000. Mu muna da shi? Mu yanzu ma masallatan ma mu gama gina shi ya gagara. Masallatan mu gama gina shi ya gagara. Saboda haka in dai za mu bari in wayan nan da suke zuba nasa a cikin kuna ji maganin shi? Kaji shi gano ne shi ba jiyau ba fa. Malam, barin gaya maka ko akwai abubuwan da ko barin gaya maka, barin kashe wannan abun ka ci. Kashe mun shi daga nan gudun. Wallahi akwai irin karatun da kake kallo ko na rantse da Allah ba za mu iya yin shi a speaker ba. Yanzu dai kaga masallaci ne za a gina, amma ba roƙo ake ba, Allah Allah, wai roƙo fa ake fa. Yanzu ma tsayi wannan da nake duk na bar abin da nake, ina kawo ayoyi, ina kawo hadisi, amma duk da aka kuma su tutsu. Ba haka ba ne? Amma yanzu ba ga shirma malam yanzu kake faɗa ba, ke kina ne fa su fa duk abin da za yanzu ga maka akwai wani mutumi a sukuwa, wallahi matar shi ta zo za ta aihu, za ta aihu ba, ya buga ya buga har wajen malamai ya je yana roƙo a roƙa mashi taimako, wallahi an ki. Akwai inda aka je aka roƙa mai taimakon ma aka danne. Amma da wannan ya bashi shawara ya ce ya je Living Faith ɗin nan ko Na rantse da Allah, da ya je wannan Living Faith ɗin, kwata-kwata 11,000 ya kashe, har da kuɗin magani da aikin. Gaya mishi yanzu wani malami ne zai zo ya masa wa'azi ya ɗauka? Goro.
Ga wani liman a bayana, ba zan nuna shi ba. An kwantar da bawan Allah a asibiti kwanan sa 14. Dan ma iya cikin gidan aka kwantar da shi.
Kuna ji ko?
Muka nemi taimako naira 76,000. Akwai wani ɗan agaji aboki na yi muke zuwa biyu. Muka haɗa biyan kuɗin nan gaba ɗaya, saura 14,000. Aka sako da shi ƙasa. Wallahi tallahi kan je Kirista ne biya 15,000 da kuɗin masa ma kawo gida.
Kun ji ko?
Ga limami da bana na bai takarda.